Komai a ranka. Alhaji, ba komai za ka dinga sa a ranka. Ka dinga haƙuri. Sannu, Allah ya baka lafiya. Sannu, sannu Alhaji.
Salamu alaikum. Sannu Dadi. Dadi, ka daina ɗaga hankalinka akan waɗannan yara. Kar su je su haddasa ma ciwon da da can ba ka da shi.
Sannu Alhaji. Sannu. Sannu.
Sannu Alhaji.
Sannu.
Sannu Dadi.
Zai fa dole ne raina ya ɓaci Uzaifa. Kai ne babban ɗana a cikin gidan nan. Sanin kanka ne. Ce mutum kamar ni a garin nan mutum nawa ne suke neman alaƙa da ni. Ce mutum kamar ni. Ce ‘yata babu wanda za ta jajibo ta haɗa alaƙa da shi sai ƙasƙantaccen mutum kamar wannan mai gadin. Mutumin da na kawo shi gidan nan ne don ya zauna ya muku aikace-aikace. Amma a ce wai za ta nuna masa tana da wata alaƙa tsakaninsu ko wani abu makamancin haka.
Dadi, ai ba a tabbatar soyayya suke ba. Ka bari dai a yi bincike tukunna. Dadi, ne ma alƙawari zan sa ido a kansu. Zan yi bincike in tabbatar da dukkan wani hali da wata take a cikin gidan nan in zo in sanar da kai.
Shi kenan Uzaifa. Allah ya maka albarka.
Amin Dadi.
Allah ya maka albarka.
Amin Dadi.
Bani ɗakin kukun sani soyayya ka take har gun Allah inda rai da rabo ni fara.
Ke Aisha.
Yaya.
Tashi, magana nake so ni da ke.
Ina jin ka yaya.
Tambaye ki nake so ne kuma ina so ki bani amsar tambaya ta yanzu.
To ya Allah ya sa na san amsar, me zai hana na baka inda na sani.
Babu ma abin da zai hana ki sanin amsar wannan tambayar da zan miki.
To ina jin ka yaya.
Da gaske ne an ga Fatima ta yi yunƙurin shiga ɗakin mai gadi?
Yaya, ga zahiri kuma ka dinga tambayan baɗini. Haba yaya. Ai zahirin kenan. Ai ba sai ka wani bincike ba. Haka maganan take mana. Haka ne.
Abin da yasa na tambaye ki saboda na san kin san duk abin da yake faruwa a gidan nan. Kin ga matsalar da Dadi ya shiga akan jin wannan maganar da ni. Kuma ba na so na ɗauki haƙƙin Fatima ba tare da haƙƙinta ba. Shi sa nake so ki gaya min gaskiya don na san ba abin da baki sani. A'a. Yarinyar nan ina ma tambayar ta min dariya. Kuma na tabbatar da ta san dukkan abin da yake faruwa a gidan nan. Amma na san matakin da zan ɗauka a kanta.
Bandakin ku, banda bani da hakkin ku, asali na ni mai gadi.
Yauwa yaya Huzaifa, yau dai na zo in taya ka.
Yau da salon da kika zo kenan matsokaniya ta.
Ni ba wannan ne ya kawo ni ba. Na zo ne mu shawara a matsayin mu na 'yan
To ina jin ki.
Wani abin da muke yi ya kamata mu daina. Saboda ba daji kwata-kwata baya jin daɗin abin da muke yi.
Daman ni ina ɓata wa Dadi rai ne.
Ƴar tsaman nan da muke yi mana ya kamata mu daina.
To in kika ga mun daina wannan tsamar da muke da ke, sai kin daina shiga ɗakina kina ɗauke min magani na da kuɗi na. Wai, dariya ma kike?
Hajiya Zinatu. Hajiya Khadija.
Abin da ya sa na tara ku na ce ina son mu zauna da ku. Ina so ne in muku bayani akan matsalar da nake gani yawanci take ta faruwa cikin gidan nan, wanda ni a tunanina da ni da ku duk abu ɗaya muke yi. Idan matsalar nan ta faru ko ta same mu, gaba ɗayan mu ne. Idan kuma muka taru muka yi ƙoƙari muka ɗinke ta, tamu ce. Da haka ina son dan Allah ya zama na to kun mai da hankalinku akan yaran nan. Ba na son in rinƙa ganin rigingimunsu, domin na fahimci cewar yawanci rigingimun da suke yi ba su wuci matsaloli irin na kuɗi ba. Ni kuma kun sani ban da matsala ta kuɗi. Duk sanda aka ce ɗana yana da buƙatar wani abu na kuɗi, ni ban da matsala da wannan. Da haka ina son dan Allah ku yi ƙoƙari ku ba da gudunmuwarku sosai wajen duk abin da zai biyo baya ya zama na to in na fita tamkar ina nan ne, in je in dawo in tarar da gidana cikin aminci da salama. An gane wannan? Kuma na so in sanar da ku da wuri, sai ayyuka suka yi min yawa. Tunda na fita ofis ban samu damar zama ba. To dama ina son faɗa muku ne goben Allah ya kai mu zan yi tafiya, zan fita ƙasar waje, kuma zan yi sati 2 kafin in dawo. Dan a yanzu haka na riga na yi booking ɗin flight ɗina, an riga an mun booking ɗin komai, so goben Allah ya kai mu zan tafi. Ina son kan Allah ya dawo da ni ya zama na to tamkar ina nan. Kula da yaran nan yanda ya kamata. An gane wannan? To masha Allah. Hajiya Zinatu, me zaki ci?
To, Alhaji, mu dai fatan da za mu maka, Allah ya kai ka lafiya ya dawo da kai lafiya.
Amin.
Kuma insha Allahu za mu zauna lafiya, za ka da ka same mu lafiya, babu abin da zai faru. Za mu kula da 'ya'yan nan insha Allahu, za a haɗa kai.
Madalla. Hajiya Khadija, za ki ci wani abu ne?
To Alhaji, Allah Ubangiji ya kai ka lafiya ya dawo da kai lafiya.
Amin ya Allah.
Amma ni wani abu da nake gani Alhaji, wannan yawan ba wa yaran nan kuɗi, kana ga ba zai ja musu matsala ba?
Hajiya Khadija ke, kullum ina ankarar da ke, shi ɗan zamani idan baka yi ƙoƙari ka yi controlling ɗin shi da biya masa buƙatunsa, to daga nan fa yaro zai samu kafar da zai je ya yi wani abu waje. Duk abin da za a yi ya zama na to rigimar cikin gida ta fi. A ɓarki in aka abin da a ɗinke ta shi ne kawai. Wannan ba wani abu ba ne ba, insha Allah ƴaƴana ba za su yi lalacewa da ake ganin cewar wani abu zai iya biyo ba. Ku dai a matsayin ku na ku kuka tsuguna ku haife su, ku musu addu'a. Ni ma ku taya ni da addu'a.
Insha Allah.
Mu samu haɗin kai.
Allah ya kai ka lafiya ya dawo da kai.
Amin ya Allah. Allah ya muku albarka. Allah ya muku albarka. Na gode sosai.
Kaga
Salamu alaikum. Malam dan ba.
Kai da Allah da ka samu.
To ya aka yi ne?
Ka je kai wani wannan mangajin kai da ƙiƙin ina ne mahaukaci kawai.
Ni ke ga wannan magana?
Da Allah ya fara can an faɗa masa da ƙiƙin banza da ƙiƙin wofi kawai. Ka je kai wani babban bangaje ne kake yi?
Ni ne fa.
Kai ni wa.
Ni kika mara?
An mare ka. Me za ka iya yi? Malam ba da Allah ka yana da. Mahaukaci da ƙiƙi kawai wanda.
Lalle wannan makarar. Ya abokina, Allah wannan yarinya a ina take? A rashin girman wanda na ta nake in ce yarinyar na irin na take. Wallahi sai ta yi baki. Wallahi wallahi ya ka.
Gaskiya 'ya'yan gidan nan ba su da mutunci. Yanzu aka suka wulaƙanta falon nan kowa ya kama ya ficewar shi. To zan yi baƙo kawai sai in kawo shi cikin wannan dattin. Zan kira mai gadi zuwa gida. Me gadi!
Bani da hakkin ku sani soyayya ka Take har gun Allah inda rai da rabo.
Me gadi! Hauro sama. Duk ƙazanta, ba mata ba manya ba yara duka.
Ni Faruku Fatima ke zan ɗauka.
Shin ka ga damar haurowa?
Allah ya taimake ki.
Kai yanzu kiran ma kawai ka hauro saman ma sai ka ɓata mutum lokaci. Kai komai dai sai ka sa mutum ya hayaniya ya yi magana.
Allah ya taimake ki, ai kin san daga ƙasan zuwa sama akwai ɗan distance.
Wani tafiya ne da ƙasa zuwa sama, kana abu sai ka ce mace salo-salo.
To tuba nake yi, tuba nake yi.
Eh, falon nan ne. Ka ga dai yanda yayi datti ko? To zan yi baƙo ne. Ina so ka gyara min shi sosai da sosai. Kan na zo na ga ba daidai ba.
Insha Allah.
Kar ka kunyata ni.
Yanzun nan zan gyara.
Bani da hakkin kun
Ka gyara shi, kar ka kunyata ni.
Allah ya
sani soyayya ka take har gun Allah inda rai da rabo.
mu gani bai kamata.
Ni Faruku Fatima ke zan ɗauka. Bandakin ku kun sani soyayya ka take har gun Allah inda rai da rabo. Ni Faruku Fatima ke zan ɗauka. Bandakin ku.
Yarinyar nan ce ɗan Barau ba. Oga za a yi. Ku buga.
Kai, kai, mai gadi. Wa kaga ya shiga ɗakin nan?
Ɗaki kuma?
Eh, wa kaga ya shiga yanzu?
Ba wanda na gani nan ma da kika gani, Fatima ce ta ce in zo in goge mata za ta yi baƙo.
To ko in dai babu wanda ya shiga, sarƙa ta nema na rasa, tabbas sai ka ɗauka.
Sarƙa kuma Hajiya a ina?
Eh, ka ce Rahama ce kaɗai ta shiga, Rahama ba ta shiga ɗaki ta ɗaukar min sarƙa ba, saboda haka wallahi tallahi in dai ba kai ka ɗau sarƙar nan ba, to wa ya ɗauka?
Wallahi Hajjaji ni ban shiga miki.
Ka daina cewa wallahi, da gari sai kai a gidan nan sai ita, ka ce ta fita, to wa shiga ya ɗauka?
Inna lillahi wa inna ilaihi.
In ja masa salati kake?
La ilaha illa.
Za ka yi salati sai zuwa gaba idan ta tabbata cewar kai ka ɗauki sarƙar nan, to wallahi wallahi ka daina aiki a gidan nan. Zan kira wanda zai zo ya duba min yanzu a binciko min inda sarƙar take. In kai ne ma ka shiga za ka fito, kuma wallahi in ta fito in dai kai ka ɗauka zaman aikinka a gidan nan ya ƙare. Wallahi.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Ni ɗakin ku kun sani soyayya ka take har gun Allah inda rai da rabo. Ni Fatima ke zan
Malam Faruk mai gadi.
Allah ya taimake ka. Barka zuwa.
Lafiya na ganka cikin damuwa?
Ai dole ne ka ganni a cikin damuwa saboda kaga an je a ɗakin Hajiya an yi sata. Ni kuma ba wani abu ne ya kai ni cikin falon ba ma, zuwa ne ina goge-goge. Aisha ta ce saurayinta zai zo za ta yi baƙo, na shiga ina goge-goge, ashe an shiga an mata sata. Kuma kin tana fitowa bata ga kowa ba ta ce ni ne na ɗaukan mata.
Allah gafarta malam. Duk da ban yi maka bayani akan me yasa na kira ka ba, amma na san kana da san me yasa na kira ka. Sarƙa ta na nema na rasa a cikin ɗaki, kuma ina da yaƙinin za ka bincika ka ga waye ɗauka.
Eh, yanzu dai cikin ikon Allah ba mu dai muke ba, Allah shi yake yi. Za mu faɗa mai kuma za mu duba. Insha Allah abin da muka gani za mu faɗa miki.
A cikin gidan nan?
Kaga dole in hargitse in shiga cikin damuwa. Kuma gashi ƴan matan gidan nan kowa zargi na suke, wannan baƙan maganar ta daban, wannan baƙar maganar ta daban. Yanzu dai in taƙaice ma Alhaji ake jira i dawo daga tafiya a gaya mar ni ne sata. Kaga ban san hukuncin da zai yanke min ba. Dole ne in damu ai, ko ba haka ba?
Kar ka damu. In dai wannan matsalar ce, zan yi ƙoƙarin ganin dukkan matan da suke gidan nan suke takura ma, zan yi ƙoƙarin ganin na kau da wannan matsalar.
Masha Allah, na ji daɗi. Yanzu Alhaji dai maganar da nake so in gaya ma. Yanzu na ga su Hajiya sun kira wani malami suna sama, wai zai gaya musu wanda i sata, malami irin na duban. Haka ka je ka same shi ka a zo a yi bani.
A gidan nan?
Ƙwarai ma.
To kar ka damu, ina zuwa.
Lafiya.
Bani ɗakin ku kun sani soyayya ka ta.
Wai oga na yarinyar nan ta shiga ne. Kai ba kai kake mun sa wanke ba, ina yarinyar nan take? Yarinya karama ta zo tana ba mu wahala.
Za ga madara ta jiya ce bata gama saki.
Ga karamar yarinyar nan tana ba mu wahala haka. Mu ta nan ina tunanin zan same.
Bani ɗakin ku kun sani soyayya ka take har gun Allah inda rai da rabo.
Yanzu dai alhamdulillahi akan abin da muka duba muka gano, mun gano wanda ya ɗau miki sarƙar nan da yardar Allah.
Wa kenan? Faɗa mana sunansa.
To da yardar Allah dai abin da muka gano ba kowa ba ne ba shine.
Kai? Waye wannan?
Ajiya, wannan wani ne ya shigo mana guri ko sallama babu.
Yaro na ne.
Wannan yaro baka da tarbiya ne? Wannan yaro mara tarbiya haka ka shigo mana guri ko sallama ba, baka san darajar manya suna zaune suna magana ba.
Mommy, mommy, wane wannan waye kashi gidan nan?
A to su iyayenka ne, in ka musu rashin kunya ba matsala, mu malamai ne. Yanzu idan ka matsa za mu iya shanye ma ƙafa ko hannu.
Ki tashi ka fita.
Ai dole ya zo yana hargagen banza, ai shi ɓarawon ya san kansa.
Kai, mu muka haife ko kai ka haife mu?
Da za ka zo ka tsaya akan mu kana mana faɗa, na kira mutum ka zo ka fashi gaba ka riƙa faɗa.
Momi, duk fa irin waɗannan malaman tsubbu su ne suke haɗa rigima a cikin gida.
Bani ɗakin ku kun sani soyayya ka take har gun Allah.
In ma me ba ni na kira shi ba, ko kai ka kirawo shi?
Kin ku kun sani soyayya ka take har gun Allah.
Zuwa suka biyo ki.
Soyayya ka take har gun Allah, inda rai da rabo. Ni Faruku Fatima ke zan ɗauka.
Faruk! Au shine dan wulakanci kana ji ina maka magana amma shine ka karasowa inda nake har sai da na zo inda kake.
Wallahi ban ji ba, ina nan ina ɗan shanya ne. Kin san an bani waje.
Ni yi shiru ja jiki ƙarfe baki. Kai wai kai wani irin wahalalle ne kai? Kai wani irin dan tafiyar kafa ne? Kai bokon dare kai ne? Dan me yasa zaka shiga har cikin falon maman mu ka je ka ɗauka mata sarka? Daman tsohon barawo ne kai ba mu sani ba. Tsafin rashin kunya yanzu kai duk yadda da muka yi da kai a cikin gidan nan. A amince maka amma ka rasa me zaka yi sai sata? Ka rasa me zaka yi sai sata?
Ki haƙuri.
Tsabaratan kai ba gidaje ne? Ka ɗauki kafa ka wuce falo ka shiga har cikin ɗakin mamanmu ka ɗauka mata sarƙa. Wallahi ka ji kunya, ka bani mamaki wallahi. Ban taɓa tunanin kana da son zuciya irin haka ba sai yanzu wallahi. To wallahi bara ka ji, daga yau sai yau kan na ƙara ganin kafarka a cikin ɗakin mu, kan na ƙara ganin kai gangancin taka falon su mama bare ka je ɗakin mu kai sata. Ka ji ko baka ji ba?
Bani da haƙƙi,
To shikenan, na ji, zan kiyaye insha Allah, ba zan ƙara shiga ciki ba.
Wallahi ka ji kunya, son zuciya a ce ka rasa me za ka yi sai sata ga mutanen da suka yi da kai suka baka amana amma su za ka ha'inta.
bani da haƙƙi, bani da haƙƙi,
Ki yi haƙuri, satar sarƙa da kike cewa na shiga na yi, wallahi ba ni na shiga na ɗauka ba.
bani da haƙƙi, bani da haƙƙi,
Kuma kin san ai wannan cin amana ne. Ta ya za a an yarda da ni an amince da ni shiga har ɗakin babarku in ɗaukan mata sarƙa?
bani da haƙƙi,
Ai wannan kin san ba abu ne mai yiwuwa ba.
Tun yaushe kuma ana kallon idon ka inda kake kifi kifi da ido, ana kallon zubin ka an ga kayi zubi da marasa gaskiya.
bani da haƙƙi,
Wallahi wallahi a hirɗinka ka san halina, ka san wace ce ni. Na rantsi da Allah idan ka ƙara zuwa inda muke ko wallahi sai na yaga ka. Sai na maka rashin mutuncin da baka taɓa tunanin zan maka shi a cikin gidan nan ba. Kar ka ƙara zuwa inda muke, ka ji ko baka ji ba? Kar ka ƙara ɗaukan ƙafa ka je har falon mu ballantana kai mana halin tsira. Sha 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 kawai.
bani da haƙƙi, bani da haƙƙi, bani da haƙƙi, bani da haƙƙi.
Subhanallah.
Bandakin ku kun sani soyayya ka take har gun Allah, inda rai da rabo ni Faruku Fatima ke zan ɗauka. Bandakin ku, bandakin ku, bandaki, bani da haƙƙi, bani da haƙƙin ku. Asali na ni mai gadi ne. Burina na kare mutunci na.
Wai kwana biyu ina kuka je? Na duba falo kwata-kwata ba na jin motsin
Wallahi Jigawa na je biki. Ai na sanar wa Momi kwana na 2 a can, ai ba wai kwana ɗaya ne ba na gidan nan ba, kwana na 2 ne a can. Bikin ɗan uwana na je. Kuma tunda na dawo kaina ne ma yake ciwo. Tunda na hau sama ban sauko wallahi sai yanzu.
Shine kun har zaki je Jigawa ba zaki gaya min ba, kin san da ina son zuwa Jigawa. Ko da in je in yawo in buɗe ido.
To kar ki damu, akwai bikin ƙawata. Insha Allahu idan zan je zan miki magana sai mu tafi tare.
Ranan ba kya nan, na dawo daga makaranta. Kawai ina shigowa falo sai na ga wani gaye a ƙasa. Wallahi tsaban haɗuwan gayar nan. Tsaban kallon shi da na tsaya ina yi sai da na kusan faɗuwa. Kuma na san daɗi baya nan balle in yi tunanin ko baƙonsa ne. Ranan daga ni sai wannan shashashan yarinya. Daga ƙarshe ma nema take ta min wa'azi saboda ta raina ni.
To ke ma in ban da ke Habiba, ai duk wanda ya siya rariya ya san dole za ta zubar mai da ruwa. To in ban da ke wa yake sako wannan ƴar hama ɗin a cikin zancen arziki? Ai ta ba a sata abun arziki. Kin zo kin kura mutane ido, ban san uban da kike a nan ba ko kuma Musa anninki ne. Dalla ta shi ki sauka falon ƙasa.
To ni wallahi ba ma jin ku nake ba, ni danne dannen waya na nake yi tun ɗazu.
Akwai wani cakwaki a gidan nan ne da ya wuce namu?
Ai wannan ba cakwakiya ba ne, wannan jagwal ake kiran shi. Don wallahi idan wannan ruwan ya ƙwace, babu wanda ya isa ya tare shi a cikin gidan nan.
Haba dai, ba na labari, ina sauraron ku. Me ya faru?
Wani gaye ne yake zuwa wajen wannan yarinyar Lubna zance. Ke baki gan shi ba, gayen ya haɗu sosai fiye da yadda kike tunani. Shi matsalansa ɗaya ne, kamar yadda ba mu da haƙuri shi ma ba shi da haƙuri. Kuma baki gan shi ba, daga ganinsa kin san ɗan manyan mutane ne.
Wannan ai duk lissafin ku ne. In dai burin ku ku ci wa mutane mutunci, to Allah ya kawo wanda zai ci muku mutunci har cikin gida kuwa.
Ke, dalla malama dakata. Ni fa bana son irin wannan rainin hankalin, kin ga? Ni fa na tsani muna magana wannan yarinyar ta zo ta zauna a cikin mu sannan muna yin magana tana saka mana baki. Ni fa wallahi ba zan jure wannan rainin ba. Ya zai a ce kawai sai muna magana za ta dinga tsuma mana baki tana gaya mana abin da ta ga dama. Ba fa na so, ni fa wallahi zan yi miki rashin mutunci. Ba na son raini.
Ai gani ta yi muna ƙyale ta. Shi yasa take so ta dinga mana abin da ta ga dama. Duk inda muka zauna a gurin take zama. Ke baki da kunya ko? Kar ki ɓata min rai, outing zan fita, kar ki sa raina ya ɓaci. Tashi ki ba mu guri.
Tashi dan mana. Ina mana sum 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 da ido sai an yi magana ta dinga kyaf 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 da ido. Saboda kin ga ke ma kin jera yanzu kin zo daidai da mu. Hanyar nan tare na mu wallahi. So ta ka faɗa mutum jeru. Wani sarkin Hausa na gama shafe-shafen ne za a fita.
Outing zan fice.
Gaskiya ne. Baby baby.
Outing, outing. Yawa, ni fa jiya kin bar ni a duhu. Saboda wannan magana da muka yi da ke, wallahi da maganar nan na kwana a raina. Amma yake ganin za mu ɓullo wannan matsalan. Ko kuma kawai da yake kin haƙura.
Ya za in haƙura? Zan iya haƙura da shi ne tun ran da na ce miki na gansa. Wallahi har yanzu ban samu na yi wani bacci mai daɗi ba. Kawai dai yanzu dai ki bani shawara ya za in yi in gan shi kawai shine nake so in.
Ni wallahi kin san mamakin da ke bani? Ashe wai dama ke yanda kike nan akwai namijin da zai rikita ki? Sannan kuma akwai namijin da zai miki kwarjini ki gan shi ki kasa yi masa magana? Yanzu kaman ke a ce kina son mutum ya zo har inda kike ki samu dama kuma ki kasa yin amfani da daman ki?
Wannan maganar taki haka take ƴar uwa rabin ciki. Na so a ce ɗakin mu ɗaya da ke. Ba waccan tsohuwar ƙanwar tawa ba. Duk da dai uba ɗaya ya fi ƙarfin wasa.
Anti, ke fa karan kanki kin san mu muke da mulki a cikin gidan nan. Ba inda ta isa ta kawo saurayi ki gan shi kina son shi ki kasa ƙwace shi. Wallahi duk yanda za a yi, duk rigiman da za a yi sai dai a yi, amma wallahi sai kin ƙwace shi. Ko ma saurayin wace ce bata isa ba wallahi. Amma fa ki sani ba na aikin banza. Zan yi miki aiki, zan ƙwatan miki saurayin nan. Amma sai kin biya ni. In ji canji a hannuna.
Ke fa kin ji matsalar ki. Yanzu a matsayina ta ƴar uwarki ma sai kin nuna min halinki?
Haba dai anti. Kike bani kuɗi a banza ma? Balantana wannan zan yi miki aiki? Idan kuma ba kya so sai in haƙura. Ba lalle ba dole, ba na aikin banza.
Shikenan ba damuwa, ni kuɗi ba matsala ta ba ne, zan baki ko nawa kike so.
To ko ke fa? Haka nake son ki, za ki ga aiki.
Ɗakin ku kun
Magaji! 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 Gaskiya ne ɗan Wahala. Uban waye baka dama ka buɗe mu wancan waye baka dama ka buɗe mu ji ne?
Uban Wai kai me yasa baka Me
Me yasa kullum sai kana sa mutane cikin hayaniya a cikin gidan nan ne? Eh, kullum sai kana sa mutane dama ka buɗe mu wani ya dinga shigo mana gida ne? Eh, ɗauko agola baka dama ka buɗe mu wani ya dinga kuma ta samu damar shigo da saurayinta. Eh, sannan kai ne mai buɗe agola a kawo mana gida same ta kuma ta samu damar shigo da saurayinta.
To Allah ya taimake ki, ni me laifina a matsayina na mai gadi?
Sannan kai ne mai same ta.
Duk wanda ya zo ba buɗe man zan iya shiga ciki ba, na san me yake faruwa.
Dalla dakata, rashin kunya za ka yi mun?
Shiga ciki ba na.
Rashin kunya za ka yi mun? To na rantse da Allah yau ne na farko.
Rashin kunya za ka yi mun?
Kai na farko, kai na ƙarshe. Rashin kunya za ka yi mun?
Idan ka sake buɗe ma wani gara jaki ya shigo mana cikin gida.
Yau ne na farko. Za ka yi mun? Yau ne na farko. Na rantse da Allah sai na ci ma mutunci, sai na ma abin da baka taɓa tunani ba.
Buɗe ma wani gara jaki ya shigo yau ne na farko.
In ban da tsami ba abin da kake ko wanka ba ka yi, sai na ma abin da ganin kayan ka balanta naka canza kaya.
Ban taɓa ganin
Kullum ba abin da kake ko wanka ba ka yi.
kana zaune da kaya ɗaya kawai karfa irin ka.
Ban taɓa ganin kayan ko tuma ki ballo jakuna. Ba abin da kake ko wanka ba.
Yawwa kuwa. Ni kuwa Malam Faruk akwai tambayar da nake so. Ni kuwa Malam Faruk tambayar da nake so ne.
Allah ya sa na sani. Allah ya sa na sani.
Wani wace ce budurwarka? Naga kamar baka soyayya.
Budurwa kuma Huzaifa? To in banda abunka a yanda nake ɗin nan, kai kana ganin wace mace zan je in ce ina so ta yadda ta amince ta so?
Malam Faruk kenan.
To in banda abunka kai kana ganin so a'a Uzaifa, ni dai kai kana ganin mijida mijin nan nawa idan na samu ɗan abin da na samu, a'a Uzaifa, lokacin auren yayi sai in kukuta zan tafi ƙauye, sai in je in samo lokacin miji da mijin iri na daidai misali sai in aura.
Kamar yana kalli yadda kake. Ai a hakan yadda kake raina kanka. Wata tana nan son ka Malam kalli yadda kake. Ai a hakan yadda kake raina kanka, kalli yadda kake. Ai a hakan yadda kake raina kanka. Mai
Huta zan tafi ƙauye sai iri na in je in samu.
To ai shikenan sai ka ta zama kana mai da kanka, zama kana mai. Malam Faruku ni bara na shiga ciki, Allah ya sa yaran nan sun gama da kanka baya dan yunwa nake ji wallahi. To ai shi da kanka ba. Malam na manta ma ban gaya ma ba. Insha Allah muna sa ran gobe daɗi zai. Malam manta ma ban gaya ma ba.
Dadi kuma wallahi har ka sa gabana ya faɗi.
Insha Allah muna sa ran gobe daɗi zai.
To ai ka san dole ne gabana ya ka sa gabana ya
Manta ma ban gaya ma ba.
Da kaga akwai
faɗi. To ai rigima da ake yi a gidan dole ne ta saka dole ne gabana ya faɗi.
ka sata da kaga akwai kaga kuma ta saka sata sarƙar gwal da ake cewa ni na sace.
Sarƙar gwal da ake cewa ni na rigima da ake yi a kuma dama ba wani ake jira ba, Alhaji ake jira ya dawo da ake cewa ni in ya dawo ko ya kore ni ko ya sa a kama ni, ban san hukuncin da ya ɗauka zai yanke a kaina ba.
Kaga kuma dama ba wani ake jira ba, Alhaji ake jira ya dawo ma ba
Kai da Allah can. Da Allah ka daina sa damuwa a ranka.
Kaga kuma ke a kaina ba.
Babu abin da sa damuwa a ranka.
Kaga kuma dama kuma dama ba wani ake jira.
Babu rana shiga ciki, Allah ya sa yaran nan sun sa damuwa a ranka.
Kaga kuma dama
Babu
ba wani ake ka zai yanke a kaina. Ka zai yanke.
To alhamdulillah. To alhamdulillah. To alhamdulillah. Dukkan yabo ya tabbata ga Ubangiji Subhanahu wataala
da ya nuna mana wannan rana mai albarka
Ubangiji Subhanahu wataala wadda nake farin ciki da ita, wadda
wadda Da haka ina fatan kuma za ku kasance cikin farin ciki Fatan kuma za ku wannan da kuke ganin ta
wadda nake kamar yanda nake. Wadda nake kamar yanda nake. Sunanta Hajiya Sadiya, kuma ita ce matata ta uku a wannan gida, kuma ita ce amaryata.
wannan da kuke
Tare da yatta, wato kuma ita ce Tare da yatta ƙwaya ɗaya da Allah ya bata, ƙwaya ɗaya da Allah ya bata.
Lubna.
Don haka ina son ku sani daga yau, ina son ku sani ita wannan ya. Don haka ina son ita wannan ina son ku sani sun dawo kaina, Ni ne Don haka ina son
Dukkan wasu nauye-nauyenta wannan sun dawo kaina mahaifinta. Sun dawo kaina.
Wawai.
Sun dawo kaina.
Ita Lubna
Ita wannan ɗin?
Sun dawo kaina.
Ƙwarai da gaske. Don haka ko kuma abin da nake so da don a matsayin ku na da nake so da ku a wannan gida.
Sun dawo kaina. Sun dawo kaina. Sun dawo kaina.
Ina son ku zauna lafiya da nake so da haɗa kai daga kanku.
Don sun dawo kaina.
Ina son ku zauna lafiya.
Idan kuka haɗa kai kuka zauna lafiya,
Ina son ku zauna lafiya, ku haɗa kai, Ina son ku zauna lafiya, su ma haka za su gani, to su ma haka za Da haka da ku kuma abin da nake so da ku, ku haɗa kai so da zauna lafiya.
to gida sai ya zauna lafiya, gida sai ya zauna Ina son to
Ƴar uwarku ce daga yau, kada in ji, kada in gani. Kuna jina da kyau? Yawwa, da haka Hajiya, me zaki ce?
To, dai babu abin da zan ce sai dai in ce Allah ya ba mu zaman lafiya, kuma duk wani sharrin sheɗan da zai shigo cikin gidan nan Allah ya kau da shi.
Amin. Alhamdulillah, amin. Hajiya Khadija, me zaki ce?
Ni ba abin da zan ce, sun riga sun gama faɗa, amma abu ɗaya nake so ki sani. Akwai wasu sauran 'ya'yan suna nan sun dawo daga bodin. Za ki gan su.
Ƙwarai kuwa, gaya mata gaskiya ta san da wannan.
To wannan gaskiya ne, abin da na manta kenan ban faɗa miki ba, Hajiya Sadiya. Ina da wasu sauran 'ya'ya da suna boarding wanda sun dawo ba su daɗe da dawowa daga hutu ba. Na san insha Allah za ki gansu. Yi wa Annabi salati ko?
Sallallahu alaihi wa sallama.
Ina lovely son. Cika mana da addu'a.
Eh?
To, ai wanda ba mu yi. To.
Ke ba na son rashin kunya ba. Ba yayanki ba ne?
Dadi, gani ne mun fi shi zuwa Islamiyya.
Islamiyya. To Islamiyya shi baya zuwa Islamiyya, kaga kai cika mana da addu'a.
Rabbana wal akira hasanatan fid dunya akira.
Me gadi? Me gadi? Me gadi?
Na'am, Hajjaju.
Allah ya taimake ki.
Malam Faruk, mutumin kirki. Ina sane da duk irin abubuwan da ake maka a gidan nan. Ka ci gaba da haƙuri, Allah yana tare da kai. Saboda ka san cewa duk wanda ka gani a cikin inuwa ta rana biyu.
Na gode to Hajjaju, Allah ya ƙara girma da ɗaukaka. Na gode, na gode, Allah saka da alkhairi.
Na gode Malam Faruk. Yanzu ka san me yasa na ce ka zo ina son ganin ka? Ina so dama in tambaye ka ne akan in ji yanda kuka yi da wa'incan marasa tarbiyya. An ce min wai ta zo ta gaya maka cewa duk wanda ya zo zance gidan nan, wai kada ka sake ka buɗe masa ƙofa.
Eh wallahi Hajjaju, haka ta faɗa. Kuma wallahi ni abin da ma zai baki mamaki shi sabida tsabar firgita ni da mutanen nan suke na gidan nan, wallahi duk ran da na gansu sun zo gurina, gabana banda faɗuwa ba abin da yake.
Yanzu abin da nake so da kai, duk wanda ya zo gidan nan ka buɗe masa ƙofa, umarni na ne. In har Allah ya sa ta zo, za ta yi maka magana. Ka sa a yi min magana ina sama. Kuma abin da nake so da kai, ina maka albishir. Yanzu a cikin gidan nan abincinka har da nama.
Godiya nake.
Allah ya maka albarka, tashi ka tafi.
Godiya nake.
Me gadi!
Wai kai baka jin magana ne? Baka san maganar da na maka ba? Ban ji ka ƙara buɗewa kowane garan ya shigo mana cikin gida ba?
Dan Allah dan Annabi ki yi haƙuri. Na san ne miki laifi. Kuma lokacin da abin ya faru ba ni ne a bakin gate ɗin ba.
To idan ba kai ne a bakin gate ba, uban waye a bakin gate? Waye mai gadin gidan?
Ni ce nan. Ni ce nan na ce ya buɗe maka. Ko kina da abin da zaki ce ne? Na san kin tanadi hukunci mai tsauri, saboda idan ya ƙara karya miki dokarki. Saboda haka duk hukuncin da zaki masa ba shi zaki yi ba, ni ya kamata kiwa. Na san je kin san a dake ba zan daku ba, a cinye ba zan cinye ba. Saboda haka nan gani nan bari. Takalmin kaza. Ka ga mai gadi, zo kai tafiyarka, ka je kai kwanciyarka, ka shiga ɗaki. Allah gatanka. Ni matar Alhaji gatanka ce. Ke kuma sai ki zauna a rashin tarbiyyar ki ki kai. Kuma yarinya ta yi min rashin kunya jikinta ya tsami. In daddaka ki a gurin nan. Mara kunya fitsararriya.
Daddy!
Burina na kare mutuncina.
Wai me yasa kuke so lallai sai kun zo inda nake bayan kun tabbata kun sani cewar zamana da ku a cikin gidan nan matsala ne, tunda mahaifinku baya so yana gani na tare da ku? Ya kamata a ce ku dinga yin nesa da ni.
Saboda ni ma in samu zaman lafiya a cikin gidan nan.
Wa ya gaya maka haka ne? To ba haka ba ne idan ma haka ka ɗauka, saboda mu da ku babu bambanci. Kar ka ɗauka cewa wai mai talaka da mai kuɗi akwai bambanci. Babu, sai dai wanda ya fi wani tsoron Allah. Saboda haka kar ka sa komai a zuciyarka. Kawai dai ka san ɗan adam da ya ji ya fara samun kuɗi ko wani muƙami zai ɗauki girman kai ya ɗora ma kansa. To mu ba haka muke ba, da mu da kai duk ɗaya ne.
Kuma ma abin da nake so in faɗa maka, Umman Sulubuna ta ce idan abbanmu ya dawo, za ta same shi ta wanke ka a wurinsa. Duk masu maka kallon wannan abun za su daina.
Dan Allah da gaske?
Da gaske mana, na taɓa faɗa maka abin da ba haka ba.
Kai, amma na ji daɗi wallahi.
To amin amin. To, kaga mu lokacin tafiyan mu Islamiyya yayi, bari mu je mu shirya kai mu tafi ko?
To shikenan.
Mu tafi Lubuna.
Da lafiya.
Banda haƙƙin ku kun sani, soyayya haka take rabon Allah, dare da rabo. Ni faru Fatima ke zan ɗauka. Asali na ni mai gadi ne, burina na kare mutunci na. Neman halal daga Allah ne, ‘ya'yan gidan ba su da alƙibla.
Bawan Allah, barka dai. Na ce baka ji ba dan Allah. Ba da mu gaisa. Bawan Allah, tunda nake zuwa gidan nan ba mu taɓa gaisa ba, ya sunan malamin?
Ikon Allah. Suna na Faruk.
Masha Allah, kaga kana suna mai daraja. Domin ni kaina sunan mahaifina kenan.
Masha Allah.
A na ce Malam Faruk, wannan aikin da kake kai ba kai karatu ba ne?
Allah ya taimake ka, na yi karatu, amma sakamakon iyayena ba su da ƙarfi, iya sakandare na tsaya, ban ci gaba da karatu.
To amma yanzu kamar in nace zan ɗauki nauyinka ka ci gaba da karatu, hakan ba zai zama maka matsala ba, za ka iya kuma ba tare da ka bar wannan aikin da kake yi ba?
Allah ya taimake ka, waye ci gaba zai zo mana ce baya so? Ai ni in kai mun har ka gama min komai.
To babu damuwa. Yanzu abin da za a yi, ina ka bani account number ɗinka sai na ma transfer ɗin kuɗi sai ka dinga amfani da shi.
To amma Allah ya taimake ka, sai dai ni gaskiya ba ni da account. Akasari ma ni ban san ya ake buɗe account ɗin nan ba wallahi.
To babu damuwa. Duk wannan ma za mu zo kan shi insha Allah. Abin da za a yi, zan ba Lubna sako.
Sai ta baka. To na gode. Allah saka da alheri. A fito lafiya. Allah ya ƙara lafiya.
Me haka? Tashi za ka yi mu shiga ciki. Saboda yau ba a nan za mu yi fira ba. A sama za mu yi.
Ciki kuma? A'a Lubna. Ai ina ganin ma it's okay. Saboda ni bana son abin magana gaskiya. Kar ya zo kuma ya jawo wani cece kuce.
Kaf faɗin gidan nan babu inda ƙafar ka ba ta isa ta taka ba. Saboda ka fi mun kowane a cikin gidan nan muhimmanci a rayuwata. Don haka ka tashi kawai mu shiga daga ciki.
Allah ko? To babu yanda zan ce.
A sama yau za mu soyayya. Alaikum salam.
Baby, wai haka dama gidanku yake da girma irin wannan?
Eh mana baby.
Gaskiya ya girma kuma ya yi kyau sosai.
Allah ko my love.
Wallahi kin san wani abu? An yi fa abin nan akan daidai. Kin gani ma gidan da nake ginawa babba ne kuma ke kaɗai zan saki a ciki, duk da kuma gashi na san ki da tsoro, ya za a yi kenan?
Gaskiya baby ba ka ringa yin nisa da ni ba. Saboda ka san ina jin tsoro, ba zan iya zama a gidan ni kaɗai ba.
To ba sai ne muke aiki ba?
A a a, Najib, yau kai ne a gidan? Ina gajiya. Ya mutan gidan? Shi sa na ga tun safe ta tashi tana ta shiryawa, ashe kai ne za ka zo. To da Allah in ka je a kai da mutan gida, a ce ina gaishe su.
Insha Allah za su je. Na gode. Baby, wai da ma haka Umma ta faɗa da ni haka ita ma Allah Allah take a yi bikin nan?
To ai duk uwa ta gari burinta shine ta ga ta kai 'ya'yanta gidan miji.
Gaskiya ne.
Baby, wai ɗazu na ji kana magana mai aiki ko?
Eh mana, to zan baki ki sha wahala ne yanda nake ji da ke ɗin nan. Ai yar aiki zan samu miki ta dinga taimaka miki.
Amma dai tsohuwa.
Me yasa?
To ai ka san abu mai tsada, killace shi ake sana a ɓoye sa.
Allah ko? Kai, Lubna. Wallahi baki da dama. Baki da dama.
Mata juma.
To wai me ka dame ni da kira ne?
Haba 'yan mata, me na faɗa? Tun da kika ga na biyo ki, ai maganar soyayya ce. Ha? Nan ne gidansu? Shikenan, ta kwana gidan sauƙi. Bari in je in ɗau wankan sukari in duro gida.
Magana ce ba ta waya ba ce. Shi yasa an ce bari in zo in same ki in face to face da ke, ma'ana ido da ido, sai na sanar da ke. Domin na san da zarar na sanar da ke cewa zan yi tafiya, to shikenan za ki landare. Idan kuka kuma ki dinga rashin lafiya. Wanda ni kuma hakan zai iya hana ni yin tafiya.
Haka ne baby. Amma ka san ba na son ka nisa da ni ne. Tafiyan sati 3 kamar shekara 3 ne a gare ni. Baby, ba na son ka nisa. Me zai hana ka faɗa ma Daddy don Allah ko cikin manajojinsa ne ya tura wasu da.
Kake damu Lubna, hakan ba zai yi ba ne, dole ni ne nake wakiltar sa a kowane lokaci idan hakan ta taso. Sannan kuma maganar sati 3 da kike ba lallai ba ne ne sati 3, saboda ni ma yanda kike ji haka nake ji. Da zarar na je in har na gama abin da nake yi, to zan dawo ko da kwana 10 ne. Ba shi kenan ba? Saboda kana da ba a zuwa ana mun waya kuma ana kuka na sanar da ke. Saboda ba daɗi.
Kai, malam tashi ka bar gidan nan. Tun muna shaida juna ni da kai tun kafin raina ya ɓaci kai ma na kai ɓaci.
Ke? Ke asuwa da zaki ce mai tashi fita.
Kin ga da bana ƙyale ta. Ki ci dama marasa kunyan ba mutum da ya ba ne, suna da yawa. Wannan ai rashin tarbiyya ne. Ki zo ki samu mutum ba sallama ba komai ki dinga gaya min baƙaƙen maganganu da kin gashi a gidanku. Ki kin ga na yi kama da wanda zaki gaya magana irin wannan? Kalle ni da kyau.
Gaskiya kin yi mistake da baki shaida mai da ciwon da akwai irina a cikin wannan gidan ba. Bara na faɗa maka wani abu.
Kar ka kuskura na ƙara ganin kafarka a cikin wannan gidan tun kafin na shuka maka rashin mutuncin da kanka ba zai iya ɗauka ba wallahi. Kar ka kuskura na ƙara yin ido biyu da ni da kai a wannan gidan. Ka ji na faɗa maka.
Ke, da Allah dakata. Na fi ku dattin kai duk iskancin ku da haukan ku. Kar ki sake ki shigo cikin gona ta. Saboda ni idan na fara haukana babu wanda ya isa ya tsaida ni.
Ce? Ni za ki gaya wani zai?
Dan wallahi kika sake kika mare ta sai ranki ya ɓaci. Ke kuma menene kuke wa mutane hayaniya a cikin gida?
Wai yaya daga sun killa ido sun gina kawo wanda zan aure ga baki ɗayan su hankalin su ya tashi, kowanne ya kasa tsaida hankalinsa guri ɗaya.
Amma fa yaya
Ba ku dai ta kawo wanda za ta aura ba, kirki ka samarin naki yan bala jawo. Dan Allah shi ki ba mutane guri. Shi na ce mana.
Mommy!
Na Allah malam ka yi haƙuri. Ka san yara ne ba hankali ne da su.
Babu damuwa. Babu damuwa, na gode. Ina so ki kwantar da hankalinki. Wannan ba wani abu ba ne.
Baby, da Allah ka yi haƙuri.
Ni babu komai.
Na rasa gane wannan wani irin bala'i ne. Masifa yau daban, ta gobe daban, ta jibi daban, gabaki ɗaya hankalin mutum ya kasa kwanciya.
Ai da zarar na ɗauke ki, na kai ki gidana shikenan, akwai wani abu?
Babu.
To Allah ya sa. Sai ki kawo ruwa da Allah.
Gashi dame.
Bari ki ji na gaya miki. Zan gara miki wannan na farko na ƙarshe wallahi. Na fi ki hauka, na fi ki jahilci, na rantse da girman Allah. Zan faɗa miki bakin ga saboda wannan kucakin saurayin naki ya zo cikin gidan nan har za ki dinga gaya min wani magana na banza ko, to na rantse da girman Allah zan sauke miki ruwan da yake cikin kanki. Kuma bari ki ji in faɗa miki, a matsayin ki na agola me ya kai ki shiga cikin gaitin ɗin ƴaƴan gida? Wace ce ke? Wani matsayi kike amsa? Wane mahaifinki a cikin faɗin garin nan da har za ki zo cikin gidan mahaifina ki nemi ki gaya magana? Daga ke harshe ki tattara tsimman rayuwar ki ja sori. Kar ki kuskuren ƙara ganin kafin kike da shi, idan ba haka ba na rantse da girman Allah sai kin gwammace gara ɗan kiɗa da karatu wallahi. Na faɗa miki wannan kuma ki saving ɗin shi a cikin memory ɗinki.
Gaskiya ne, Annabi ya yi gaskiya. Duk wanda ba ɗan mutunci ba ne, to ba zai taɓa ganin mutuncin na gaba da shi ba. Ni dan kin ci mutunci na, ni ba zan ci mutuncin ki ba. Tun daga ranar da kika kyalle ido kika ga na kawo saurayi na cikin gidan daga baki ɗaya hankalin ki ya kasa kwanciya. Ke wata irin jahila ce da dakikanci ke damu. To bara ki jin gaya miki. This is the last warning da zaki dinga shiga hudodina. Kuma na yarda da cewa maganar Hausawa da suke faɗa, jahilci a cikin jini yake. In ban da rashin sanin mutuncin kai da sanin darajar kai, tun da na kawo saurayi na gidan nan kin gabaki ɗaya kin bi kin ruɗe. Amma ina so ki gane cewa wannan shine round na farko. Round na biyu wallahi ba aka zai kasance ba. Sannan ina mai sanar miki da cewa wasa na gaba da hannu za a yi shi ba dai da baki ba.
Ke wace ce da har za ki zo ki tsaya a gabana ina faɗa kina maimaitawa? Wace ce ke? Ha, na wawon jero ba. Wallahi tallahi game yanzu aka fara. Wannan second round ɗin shi ma duty na ne.
Malam mai gadi, dama aikin ka nake so in.
To Allah ya taimake ki. Ina zaki aike ni?
Amma mai gadi, anya kuwa kana wanka?
Ina wanka mana, Allah ya taimake ki. Yanzun nan ma na fito daga banɗaki.
Gashi ka shigo sai tsami kake yi, falon nan duk ya cika da warin rana.
To Allah ya taimake.
Kaga malam, kawai ka je, ni na fasa aiken ka, gwara in je da kaina, duk ka sa zuciyata ta tashi.
Wanda haƙƙin ku kun sani, soyayya haka take har